Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sirrantaccen So na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Ƙara rarrafawa ta yi wajen Hajiya Ruƙayya ta ce, Hajiya ki min rai ki rufa min asiri. Ki roƙa min Alhaji a kan ya yafe min, wallahi na tuba. Idan har aka ƙara samuna da wani abu na ɓatanci na yarda ya sake ni. Ki rufa min asiri. Hajiya Ruƙayya ta ce kar ki damu, insha Allahu Alhaji ba zai sake ki ba. Kuma muna nan tare da ke, kin san an ce ɗan adam ajizi ne. Mu ma muna ma Allah laifi yana yafe mana, balle kuma mu 'yan adam, kar ki damu. Alhaji zai haƙura domin ni na yafe miki, sai dai ki kiyaye gaba. Wajen Sadiq ta koma ta ce yaron albarka ka gafarce ni, wallahi sharrin shaiɗan ne. Ka yafe min ba don ni ba, domin girman Allah. Sadiq shiru ya yi kanshi na ƙasa ya kasa magana, ya rasa a wane yanayi yake, farin ciki ne ko akasin haka. Hajiya Marka ganin Sadiq ba shi da niyyar magana ya sa ta koma wajen Inna tana neman gafara. Alhaji Aliyu ce ma Sadiq ya yi zo nan ɗan albarka, ashe kai jini na ne ban sani ba. Na gode ƙwarai da gaske. Yau rana ce ta farin ciki a gare ni. Kallonsa Baba da Inna ya yi ya ce ba ni da bakin godiya a gare ku. Tabbas Ciski ya yi min abin da ba zan taɓa mantawa ba. Ya tseratar min da yaro ya kuma bi hanyar da ya dawo min da ɗana lafiya. Na gode sosai, ina muku albishir. Wannan ranar da ku za a je aikin hajji gabaki ɗayanku, sannan Ciski na mallaka mishi gida da mota da babban shago. Baba, kai ma na mallaka maka plaza, zan zuba maka ma'aikata masu amana. Hibba kuma zan riƙe ta tamkar yarinyar da na haifa tun daga kan cinta da shanta da tufafinta. Na ɗau nauyinsu da kuma makaranta. Duk makarantar da take so a faɗin duniyar nan insha Allahu zan biya mata kuɗin makaranta. Baba da Inna farin ciki a gunsu kamar me. Haka Alhaji Aliyu ya rungume Sadiq murna fal ransa. Hajiya Marka kuwa rakuɓewa ta yi a gefe ɗakin. Hajiya Marka kuwa rakuɓewa ta yi a gefen ɗakin babu mm babu mm. Amma farin cikinta baya misaltuwa, ita ma hugging ɗin Sadiq ta yi. Ammi farin cikinta baya misaltuwa, ita ma hugging ɗin Sadiq ta yi tana mai har daga Alhaji Aliyu Matawalle har Hajiya Ruƙayya sai kiran waya suke suna shaidawa 'yan uwa an ga Ahmad. Sadiq kuwa fitowa ya bar musu falon, babu inda ya dosa sai hanyar waje. Affan, Ashraf, Zainab sai kiransa suke amma ya ƙi ya saurare su. Gidansu ya wuce ya ga Hibba a tsakar gida tana faman share-share. Ganin shi haka babu sukuni ya sa ta bi shi ɗaki tana ƙwalla mai kira. Shiga ɗakinsa ta yi ta ce yayana lafiya na ga ka shigo ba ka yi min magana ba. Sadiq hugging ɗin Hibba ya yi yana mai zub da hawaye, ya rasa wani irin farin ciki yake ciki. Yau shi ne da family ɗinsa, da mahaifiyarsa da mahaifinsa. Sosai yake zub da hawaye yana rungume da Hibba. Hibba tsayawa kallon ikon Allah take. Jin yayanta yana faman zub da hawaye. Cikin sanyin murya ta ce yaya ka yi haƙuri, duk da ban san me ke damun ka ba. Amma don Allah ka yi haƙuri. Zaunar da ita ya yi yana faman zabga ajiyar zuciya yayin da Hibba ta tsaya tana ta jiran ya yi mata bayanin abin da ya sa shi kuka haka. Tunani Sadiq ya fara yi, anya ya faɗa mata gaskiyar cewa Baba da Inna ba su ne suka haife sa ba? Ta yaya zai faɗa mata Affan ƙanin shi ne mahaifinsu ɗaya? Shiru yana tunanin ta ina zai fara. Shiru Hibba ta yi tana sauraron sa ta ce ina jin ka. Murmushi mai ƙayatarwa Sadiq ya yi ya ce ƙanwata yau ina cikin farin ciki mara misaltuwa. Ki taya ni murna, addu'ar da na yi shekara da shekaru ina yi yau Allah ya karɓa. Hibba sosai ita ma ta nuna nata farin cikin duk da bata san me ya saka shi wannan farin cikin ba. Ko ba komai yau ya saki jiki da ita ba kamar sauran kwanakin ba. Cikin farin ciki ta ce yaya gaskiya na taya ka farin ciki mara misaltuwa. Thank you Sadiq ya ce. Ya tashi ya nufi toilet don ya yi alwala ya yi sallah ya yi ma Allah godiya. Hibba ma tashi ta yi ta ci gaba da aikinta farin ciki shimfiɗe a fuskarta. Yaushe rabon yayanta ya yi hira mai daɗi da ita? Ai tana tunanin tun da suka yi faɗa da Lutfiya aikinta take tana faman rera waƙa kaɗan-kaɗan. Hajiya Marka tana zaune tana faman kallon su Ammi ɗaya bayan ɗaya. Lallai rayuwa ta fara juya mata baya. Cikin wani ƙanƙanin har ta canza fasali ta zama wata abar tausayi. Zuciyarta kuwa ɗimbin da na sani ne fal a cikin ranta. Tare da yi wa Izzatu Allah ya isa. Ta ja mata raini wajen mijinta, ta sa ƙimarta ta zube a idanunsa, darajarta ta ragu.
Baba ne ya kalli Inna ya ce ku ba mu waje za mu yi magana da Alhaji. Babu musu kowannensu ya tashi. Hajiya Marka kuwa ai ta riga su ficewa. Baba ne ya kalli Alhaji Aliyu ya ce Alhaji ka san dai mu 'yan adam ne, sannan kuma Allah ma muna yi masa laifi mafi wannan ya yafe mana. Yafiya ga mutumin da ya cece ka lada ne. Ka ga wannan baiwar Allah ita ce matarka ta farko, sannan kuma kun haɗa zuri'a. Duk da yaran sun ji abin da mahaifiyarsu ta aikata, na san ba za su taɓa goya mata baya ba. Kuma idan suka ji labarin ka rabu da ita ba za su taɓa jin daɗi ba. Kai mai girman Allah Alhaji kai mata sassauci, kuma ga dukkan alamu ta saduda, ba na tunanin za ta kuma aikata maka wani laifin. Shiru Alhaji Aliyu Matawalle yana sauraron Baba. Gani yake yi idan bai ji maganarsa ba ba zai ji daɗi ba. Bacin halaccin da ya yi masa na riƙe masa ɗa har ya kawo yanzu. Duk da Allah na tare da shi. Jinjina kai yayi ya ce babu komai Malam Sani. Insha Allahu zan ɗau shawararka. Amma a gaskiya a halin yanzu ba na buƙatar ganin ta ko kaɗan. Murmushi Baba ya ce na gode ƙwarai Alhaji da ka ɗauki shawarata. Dama godiya muka zo yi maka a kan samun wannan kyakkyawan albishir ɗin. Alhaji Aliyu dariya ya ce haba ai kun fi haka wallahi, yanzu zan ba da kwangilar a gina muku gida a cikin gidan nan. Tunda na ga akwai fili sosai, domin kuwa ƙimar ku ta fi haka a wajena. Godiya Baba ya ƙara yi sannan ya masa sallama a kan sun tafi. Tun da Lutfiya ta ji labarin Sadiq ɗan Ammi ne wanda aka daɗe ana nema shekara da shekaru, hankalinta ya yi mugun tashi. Zarginta ya tabbata, kenan Hibba ba ƙanwarsa ba ce? Hakan yana nufin Sadiq ƙaunar Hibba yake, ƙaunar ma da za ta ce tun yana ƙarami ya gina ta a zuciyarsa. Hakan kuwa ba ƙaramin aiki zai ba ta ba wajen ruguza wannan gini. Hamdala sosai ta yi kasancewar Sadiq ɗan masu kuɗi ne gaba da baya. Zainab kuwa saboda tsabagen murna ba ta san lokacin da ta ba Ciski key ɗin motarta ba, ta ce mai ta mallaka masa. Ciski kuwa baki har kunne don ya san ba ƙaramin kyaututtuka zai sha a familin baki ɗaya ba. Zainab ta rasa me za ta yi don farin ciki. Haka zalika, Ammi 1 million ta ciro a account ɗinta ta raba uku, ɗaya ta ba gidan marayu, ɗaya ta ba masallaci don a siyi butoci, ɗaya kuma ta ba da don a gyara maƙabarta. Buhu guda take dafawa ana ba wa almajirai kullum har na tsawon sati ɗaya, sai da ta yi azumi uku saboda godiyarta ga Ubangiji. Sadiq kuwa bai san bidirin da ake toyawa ba saboda tun da abin ya faru bai ƙara taka ƙafa ya je gidan ba. Hakan ba ƙaramin tadawa Hajiya Ruƙayya da Alhaji Aliyu Matawalle hankali ya yi ba. Ga shi suna jin nauyin yi wa su Baba magana. Ko kaɗan Baba da Inna ba su san ba ya zuwa gidan ba. Duk da wani sa'in yakan ce ya fita, amma duk a zatonsu yana zuwa can gidan ne. Sosai hankalin Hibba ya kwanta yanzu saboda yadda Sadiq yake jan ta a jiki. Sadiq kuwa sam ya ma manta da maganar Affan da Hibba, shi ya sa yanzu ya samu nutsuwa. Hibba na zaune a makeken falon su, sai ga Affan yanzu ba laifi ta fara sakin jiki da shi tunda ta ga yayanta ya saki jiki da ita. Sosai yanzu Affan yake ba wa Hibba kulawa, shi ya sa zuciyarta ta kamu da son shi sosai. Dan idan har ta yi tozali da shi takan tsinci kanta cikin farin ciki mara misaltuwa. Sadiq kuwa bai san wainar da ake toyawa ba tsakanin Affan da Hibba. Don ko kaɗan yanzu ba ya ƙaunar fitowa. Yau dai zaman ɗakin ya ishe shi, yana fitowa ya hango Hibba da Affan suna hirarsu cikin so da ƙauna. Murmushi shimfiɗe a fuskokinsu. Gaban Sadiq ne ya faɗi, ji ya yi kamar ya koma amma ina, Affan ya gan shi. Ƙarasowa ya yi fuskarsa ba yabo ba fallasa ya miƙa ma Affan hannu suka gaisa. Affan haɗiye fuska ya ce gaskiya yaya baka kyauta ba. Rabonka da gidanmu tun ran da abun nan ya faru. Bai kamata ka yi ma Alhaji da Ammi haka ba. Suna cikin damuwa yanda ba ka tunani. Kuma suna jin kunyar Baba da Inna su ce ka zo ka kwana biyu a gida. Ya kamata duk abin da ya faru ka manta ka ɗauka wannan ƙaddara ce. Sadiq ya ce ba na jin daɗi ne kwana biyu shi ya sa ban cika fita ba. Amma insha Allahu idan na samu sauƙi zan zo gidan. Murmushi Affan ya ce ai ko ka kyauta, Yaya Ashraf har ya yi fushi. Ya ce sau wajen biyar yana zuwa kana cewa a ce ba ka nan. Sadiq ya ce ka ba shi haƙuri kafin na zo. Lokacin ba na buƙatar wani kusa da ni ne shi ya sa. Hibba kuwa hankalinta ya yi nisa wajen buga game da wayar Affan. Sadiq kallonta ya yi ba tare da ya ce mata uffam ba ya fita. Sosai Affan da Hibba suke ba wa juna kulawa. Har Sadiq ya je ya dawo suna nan suna hirarsu. Ko kaɗan ba su san Sadiq ya zo ya wuce ba ma. Hibba sai faman yi wa Affan shagwaɓa take, Affan kuwa sai faman taya ta yake yi. Sosai suka daɗe suna hira.
Hibba miƙewa ta yi ta ce, "Yaya Affan, bari na shiga gida zan gyara wa yayana ɗaki. Tunda bai jin daɗi yanzu ni nake gyara masa ɗakinsa. Kar ya dawo ya ga ban gyara masa ɗaki ba ya ce soyayya ta yi daɗi." Dariya dukkan suka yi, sannan Affan ya hau motarsa ya fita yayin da suke ma junansu waving da hannu. Murmushi fal a fuskarta Hibba ta shigo tana rera waƙarta. Ganin Inna a kan kujera tana kallo ya sa ta saurin rufe fuskarta tana murmushi. Inna kallonta ta yi ta ce, "Affan ɗin ya tafi ne?" Hibba ta ce, "I." Shiga ɗakin yayanta ta yi don gyara masa ɗakinsa. Cire hijab ɗin da ta yi ta hau gyara masa ɗakinsa don ko kaɗan ba ta san yana ɗakin ba. Bayi ta shiga ta wanke ta kakkaɓe duk abin da ta san ya yi ƙura. Gadon shi ta hau ta ji taushi ta ce, "Kai yaya yana shanawa. Wannan taushi haka? Ya ma ƙi ya yi aure bare taushin ya fi haka sweet. Wa ya sani ma ko sai na riga su auren. Don ina zana WAEC ɗina zan zuga Affan a yi mana aure. Babu abin da ya fi daɗi shi ne ka samu wanda yake son ka." Tashi tsaye ta yi a kan gadon ta fara rawa tana tsalle. Taka ƙafar Sadiq ta yi ba ta san lokacin da ta faɗo kan jikinsa ba. Sosai Hibba ta ji tsoro jin mutum a jikinta. Ganin Sadiq ne ya sa ta ajiyar zuciya ta ce, "Yaya, dama kana ɗaki, yaushe ka dawo?" Idanunsa a rufe don sosai ya ji rungumar da Hibba ta yi masa. Sosai tsigar jikinsa ta yi masifar tashi. Saurin janye jikinsa ya yi muryarsa a shaƙe ya ce, "Mai ya sa ba kya jin magana ne? Ke kwata-kwata ba za ki rinƙa abu na nutsuwa ba?" Raurau ta yi da idanu ta ce, "Ka yi haƙuri yaya. Wai me ya sa kake shiru da rashin lafiyar nan ne? Ya kamata ka sanar da Baba ko Inna, amma gaskiya abun nan ya fara ba ni tsoro. Yau ƙalau gobe rashin lafiya, a gaskiya zan faɗa wa Baba duk da ka ce kar na faɗa wa kowa. Kalli idonka fa wallahi yaya har sun faɗa." Sadiq shiru ya yi yana jin ta idanunsa a kanta, ji yake kamar ya rungumo ta su kwanta su daɗe suna bacci a haka. Amma hakan ba zai yiwu ba. Lumshe idanuwa ya yi ya ce, "Kar ki damu, zan samu lafiya insha Allahu." Gyaɗa kai ta yi ta gyaggyara inda ya dace ta ce, "Bari na zubo maka abinci." Riƙo hannunta ya yi sai ya yi maza ya sake ta ya ce, "Na ƙoshi, ki bar shi." Hibba marairaice fuska ta yi ta ce, "Haba yaya, ba fa ka ci abinci jiya da daddare ba, don Allah ka taimaka ka ci, ka ji yayana?" Kallon ta ya yi ya lumshe idanu ya ce, "Na ƙoshi Hibba." Hibba tashi ta yi ta fita ba tare da ta tanka mishi ba. Kicin ta shiga ta ɗauko abincin ta nufo ɗakinsa yana kwance inda ta bar shi. Ɗaga shi ta yi tana faman nishi tana tsokanarsa ta ce, "Gaskiya yaya ka cika nauyi." Murmushi Sadiq ya yi yana kallon kyakkyawar fuskarta ba tare da ya ce mata uffam ba. Abincin ta ɗauko ta fara feeding ɗinsa. Sosai Sadiq yake ci saboda yadda take mai hira mai daɗi, shi ya ma manta da duk wasu abubuwa da suke damunsa. Sosai ya ji ya ƙoshi sannan Hibba ta ɓaro mai paracetamol ta ba shi ya sha. Murmushi Hibba ta yi ta ce, "Bari na je na yi sallah." Ɗaga mata kai ya yi Hibba ta tafi. Bayan sallar la'asar Hibba ta shirya ta yi kyau kamar a sace ta. Ɗakin Sadiq ta nufa ta ce, "Yaya, ka zo mu tafi mana." Kallonta ya ce, "Ina kuma za mu?" Maraice fuska ta yi ta ce, "Haba yaya, don Allah ka zo mu je gidan Ammi. Yaushe rabon da mu je, ni fa tun da na dawo nan garin ban je na ganta ba. Ni gaskiya ka zo mu tafi." Sadiq kafe ta yi da ido ya ce, "Ni ba inda za ni." Sakin baki Hibba ta yi ta ce, "Wajen Ammin ne ba za ka ba? Ammi ba mai kirki, Ammi mai kirki shi kenan. Bari na kira yaya Affan ya." Sadiq cikin sauri ya tashi ya ce, "Ki jira ni, bari na shirya yanzu sai mu tafi." Hibba cikin jin daɗi ta ce, "Yauwa yayana, ina jiran ka." Sadiq da Hibba sun yi kyau tamkar wasu couples. Sosai suka dace da juna yayin da Baba da Inna suna zaune a falo sosai. Da Baba ya gansu ya ji sha'awar haɗa su aure sai dai baya so ya shiga haƙƙin Sadiq. Sallama suka yi musu suka ce za su je gidan Ammi. Inna ta ce, "Ku gaishe da mamar taku, ku ce ina gaishe su." Suna fita Baba ya dubi Inna ya ce, "Ni har ga Allah ina sha'awar haɗa Hibba da Saddiƙu. Amma yanzu lokaci ya ƙure, ga Affan yana son ta yanzu, ga shi manya sun yi magana." Inna duban Baba ta yi ta ce, "Ni wallahi da Saddiƙu zai ce yana son Hibba, sai dai mu ba Affan haƙuri don na fi yarda da tarbiyyar Sadiq." Sadiq suna fita ya dubi Hibba ya ce, "Na yi mantuwa, bari na zo." To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.